Sharhin fina-finai da tarihin jaruman Indiya kashi na 31 zai tashi ne akan tarihin jarumin masana'antar Tollywood da ke kudancin Indiya wanda muka fi sani da fannin Madaras, wato Bellamkonda. Cikakken sunan jarumin dai shine Bellamkonda Sai Srinivas, ɗa ga furodusa Bellamkonda Suresh. Jarumin mai shekaru 30 da haihuwa. An haife shi ne a ranar 3 ga watan Janairu a shekarar 1993. Jarumin da ya ba shi da wata sana'a da ta wuce sana'ar fim, wadda ya fara ta a shekara ta 2014. Jarumi Bellamkonda, wanda ya fito daga yankin kudancin Indiya, ya yi karatu a fannin horaswar shirya fina-finai a wata makaranta mai suna Lee Strasberg Theatre and Institute da ke Los Angeles a ƙasar Amurka. Ya kuma sake samun horo na musamman akan wasan kasada da sai da rai a samo suna, wato martial art and stand, a wata makaranta da ke yankin Asiya. A shekara ta 2014, jarumi Bellamkonda ya fara fitowa a fina-fin a fim ɗinsa na farko, fim ɗin da ya zama bakan damiyarsa mai suna Alludu Seenu, wato Siriki Sunu, wanda kamfanin Algaita suka yi masa suna da Gagare, inda ya fito tare da babbar tauraruwa Samantha Ruth Prabhu da kuma gogaggen jarumi Prakash Raj, wato Nagori, inda Nagorin ya fito a dual role, wato tagwayen ɗauka. Duk da cewa fim ɗin ya sha da kyar a ofishin dillancin fina-finai na Indiya, amma hakan ba ƙaramar nasara ba ce ga jarumi Bellamkonda, domin ku a matsayinsa na sabon zuwa, fim ɗin bai faɗi ba, sai ma riba da aka samu wadda bata taka kara ta karya ba, sannan aka ba shi kyautar karramawa ta bakan damiyar barka da zuwa, wato Best Debut. Sannan fim ɗin ya samu yabo da kirari da kyaututtuka a baki kawai, wanda hakan ɗin ba ƙaramar nasara ba ce a gare shi kasancewarsa sabon zuwa. Bayan fim ɗin Alludu Senudu, jarumi Bellamkonda ya sake fita a fim ɗin Sifidinoni a shekara ta 2016, wanda asalin fim ɗin maimaicin wani fim ne mai suna Sundara Pandian, inda aka haɗa Bellamkondan da jaruma Sonarika Bodariya a fim ɗin da kamfanin Algaita ya masa fassara da suna Almakashi. A shekara ta 2017, jarumi Bellamkonda ya sake fita a fim ɗin Jaya Janaki Nayaka tare da fitattiyar jaruma Rakul Singh, wanda kamfanin Sultan suka yi fassara a fim ɗin da suna Ƙugin Maza, yayin da kamfanin Algaita ya fassara fim ɗin da suna Zaki. A shekara ta 2018 an sake haɗa jarumi Bellamkonda da fitattiyar jaruma Kajal Aggarwal a fim ɗin Kabancan, wanda kamfanin Algaita suka masa fassara da suna Ɓadda Ƙafa Ɗaurin Talala. Hal ira yau dai, a shekara ta 2019 an sake haɗa Kajal Aggarwal da jarumi Bellamkonda a fim ɗin Sita, wanda kamfanin Algaita shi ma suka masa fassara da suna Ƙarfin Jari. A wannan shekara dai fina-finan Bellamkonda guda biyu ne suka fita a shekara guda. Bayan fim ɗin Sita, an sake sakin fim ɗin Rakshasudu, inda aka haɗa jarumi Bellamkonda da jaruma Anupama Parameswaran. A shekara ta 2001 aka saki fim ɗin Bellamkonda tare da Nabha Natesh mai suna Alludu Azur, wanda kamfanin Algaita suka masa fassara da suna Ja'irin Sirki. Duk da cewa jarumi Bellamkonda yaro ne matashi ɗan shekara 30 mai jini a jika, ga ƙuruciya, ga sura, ga haibar fuska, ga kuma zagewa ƙarfi a aiki tuƙuru, ana kashewa fina-finansa kuɗi masu tarin yawa kuma suna ma'ana da karɓuwa da birge masu kallo. Kana ana haɗa shi da fitattun jarumai mata kyawawa masu tashi da tsadar farashi waɗanda suke kan lokacinsu. Sannan yana da dubban ɗaruruwan masoya a duniya da mabiya a shafukan sada zumunta, amma ya rasa ɗaurin gindin manazarta masu hukunci akan fina-finai domin ya samu ya kai labari a sana'arsa ta fim. Idan aka cire fim ɗinsa na farko, wato Alludu Seenu, wanda kamfanin Algaita suka yi fassara da suna Gagare, babu wani fim ɗinsa da aka taɓa bashi kyauta ta musamman daga manazarta. Duk sauran suna kaiwa ne da kyar taka-taka, wasu masu faɗi ƙasa warwas bayan sun sha suka daga bakin manazarta. Bayan fina-finan Bellamkonda sun ƙi tasiri a yankin kudancin Indiya a masana'antar ta Tollywood, jarumin ya sauya shiga inda ya koma arewacin Indiya a masana'antar ta Bollywood, inda ya fim ɗinsa na farko mai suna Chatrapati a shekara ta 2023 ya fita, wanda kamfanin Sultan ya masa fassara da suna 'Yanci, inda fim ɗin ya faɗuwar baƙar tasa, mummunar faɗuwa ta ƙarshe da Turawa ke kira da disaster, inda akalla an kashe wa fim ɗin kimanin kuɗi naira biliyan 5 da ɗoriya, amma da kyar ya dawo da naira biliyan 2 da 'yan kayi. Da dama daga cikin masoyan Bellamkonda suna ganin da gangan manazartan suke so sai sun kai jarumin ƙasa. Ramas Azare kuke saurara. A yi haƙuri da dogon hutun da muka samu, insha Allahu yanzu mun dawo bakin aiki.